Bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jan hankali akan mu ji tsoron Allah, mu sani daga cikin mafi girman ni'ima wadda Allah yake yi wa bayinsa ita ce ni'imar ‘'ya'ya. Allah yana bawa wanda ya so ‘'ya'ya, kamar yadda ya faɗa, ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ne yake bayarwa, in ya so ya bada ‘'ya'ya mata, in ya so ya bada ‘'ya'ya maza, in ya so ya haɗa mazan da matan, in ya so kuma ya hana gaba ɗaya, ba kuma yanda za a yi da shi subhanahu wata'ala. To ashe ni'imar Allah ce, kyautar Allah ce, ‘'ya'yan da Allah ta'ala ya bamu. To wannan ni'ima, ni'ima ce wadda idan muka amfane ta za ta amfane mu a duniya, za ta amfane mu a lahira. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu duk ayyukansa sun tsaya, duk wani alheri da yake samu ya ƙare. Annabi ya ce sai ta hanyar ɗayan uku. Na farko, sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Idan ya shuka wani alkhairi na sadaka wanda za a ci gaba da mora, to ko da yana lahira zai dinga samun alkhairi. Na biyu, Annabi ya ce ilmin yuntafa'u bih, ilimin da ake amfana. Idan ya yi ilimi mai amfani, ya koyar da al'umma ilimin, al'umma suna amfana da wannan ilimin, ko kuma ya taimaki mai ilimin, mai ilimin ya yada wannan ilimin, to ko da ya mutu wannan alkhairin zai dinga haɗuwa da shi zuwa tashin alkiyama. Hanya ta uku, Annabi ya ce ɗa na gari. Duk wanda ya mutu ya bar ɗa na gari, sai da Annabi ya sharaɗi, ba ɗa kawai ya ce ba, ya ce ɗa amma na gari wanda zai dinga yi masa addu'a. To ashe wannan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya bawa iyaye ta ni'imar ‘'ya'ya, wajibi ne mu tsaya mu kula, mu ga wata hanya za mu bi mu amfani wannan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wannan, malamai suka dinka sharhi akan wannan ni'imar da Allah ta'ala ya mana. Daga ciki suna cewa in muka kalli aya Alƙur'ani za mu ga ‘'ya'ya su ne ma kwalliyar rayuwar duniya, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Suratul Kahfi, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Ƙaye da kwalliya na rayuwar duniya yana cikin ‘'ya'ya da abin da Allah ya baka na dukiya. ‘Ya'ya tare da wannan falalar da wannan baiwar, to sai da shari'a ta tsara ƙa'idoji da yadda za a riƙe wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Amana ce mai girma, Allah ta'ala yana so mu kula da ita. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani yana inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ko ajiyar wani abu wani ya baka, Allah ya umarce ka ka dawo da wannan ajiya kamar yadda aka baka. Allah ya bawa kowa ‘ya'ya. A san da aka haifi ‘ya'yan, an haife su masu kyakkyawar aƙida, masu kyakkyawar ɗabi'a, kamar yadda hadisi ya faɗa, kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk abin haihuwa ana haifarsa ne akan tarbiyya ta musulunci. Annabi ya ce sai dai iyayensa su mai da shi ba nasare, ko su mai da shi ba yahude, ko su mai da shi ba maguje. To ashe kowa an ba shi ‘ya'ya ne lafiyayyu akan tafarki madaidaici. In suka lalace, waye ya taimaka gun lalacewarsu? Wannan amanar da Allah ya bamu, ya bamu amanar ‘ya'ya lafiyayyu wanda suke kan tafarki madaidaici. Wajibi ne mu yi duk yanda zamu su koma ga Allah suna kan wannan tafarkin wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce su a kansa. Kamar yanda Allah ta'ala yake faɗa a wata ayar yana ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasula. Ya ku mu'minai, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, wa takunu amanatikum. In kuka yi haka kun ha'inci amanar da Allah ya baku, wa antum ta'lamuna, kuma kuna sane, ba rashin sani bane. Haka wajibi ne iyaye mu dawo da hankalinmu kan tarbiyyar 'ya'yan da Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Sannan wajibi ne mu kawar da su daga fadawa masifar lahira. Kada mu mai da hankali akan mu ba su abinci, mu musu ɗinkin tufafi, mu ba su gurin kwanciya mai kyau, mu ba su abin da za su rayu mai kyau, amma ba ma tunanin makomarsu. In muka yi haka ba mu riƙe amanar da Allah ta'ala ya bamu ba. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, ya ku mu'mine ku kare kanku, wa ahlikum, ku kare iyalinku, naran, daga wata wuta. Allah ya faɗe ta da nakira, wato wuta ce mai zafi ba irin wadda aka sani ba. Allah ya ce ita wannan wutar wa quduhan nasu wal hijara, mutane da duwatsu su ne makamashinta.
Da haka wannan wutar Allah yake so mu kare kanmu, mu kare 'ya'yanmu daga faɗawa cikinta. Ma'ana abin da wannan aya take nufi, ana nufin mu fahimtar da su su san Allah, su san addini, mu ba su ladabi, mu kiransu zuwa ga bin Allah, sannan mu yi musu duk abin da za mu yi musu don kawar da su daga inda za su faɗa fushin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta nuna wajibi ne akan iyaye, wajibi ne akan makusanta sai sun yi wannan tarbiyya. Ba shawara Allah ya bayar ba, ba zaɓi Allah ya bayar ba, umarni ne, umarnin kuma na wajibi sai an yi wannan. Wanda bai yi ba bai sauke wajibinsa ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi mashahuri, ya ce dukkaninku ababen tambaya ne, sai an tambayi kowa akan kiwon da aka bashi. Sai Annabi ya dinka ɗaukar ɗaya bayan ɗaya yana faɗa, ya ce magidanci mai kiwo ne akan kiwon da aka bashi, kuma sai Allah ya tambaye shi wannan kiwon. Haka duk wanda Allah ya bawa iko, yake da gida, yake da zuri'a, ya sani amana ce wadda Allah zai tutsiye shi ya tambaye shi. To kowa ya tanadi amsar da zai gaya wa Allah. Wannan tambayar la mahalata sai an yi ta, la mahalata sai Allah ya tambayi kowa akan zuri'ar da Allah ya bashi. To kowa ya tanadi wata amsar zai ba wa Allah, kuma ya san ba zai karɓi kansa a gaban Allah ba sai ya ba wa Allah hujja gamsasshiya wadda Allah zai gamsu, eh, ya kula da tarbiyyar 'ya'yansa, ya yi wa 'ya'yansa abin da ya kamata. Idan uba bai wa 'ya'yansa abin da ya kamata ba, Allah ya fi kowa sani, babu abin da zai karɓe shi a gurin Allah a wannan ranar subhanahu wa ta'ala. Sannan sakaci da 'ya'ya yana jawo lalacewarsu. In suka lalace, su zame wa iyaye musiba tun a duniya, su zame wa 'yan uwan iyaye musiba, su zame wa sauran al'umma musiba, su zame wa hukuma hukuma, to sannan kuma su zame wa shi kansa iyaye wanda ya haifi 'ya'yan musifa a gidan lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani bawa wanda Allah ya bashi kiwon wani abu, ya mutu yau ya mutu, har mutuwa ta zo ta riske shi, wa huwa gashun lira'iyatihi, yana mai ha'intar wannan kiwon da Allah ya bashi, Annabi ya ce illa harrama Allahu alaihi aljannata, sai Allah ya haramta mai aljanna. Idan mulki Allah ya baka, amana ce, idan ka ha'inci a mulkin sai Allah ya haramta ma aljanna. Idan ilimi Allah ya baka, amana ce, in kai ha'inci da wannan ilimin sai Allah ya haramta ma aljanna. Idan kuɗi Allah ya baka, kana kasuwanci, kai ha'inci da wannan dukiyar, sai Allah ya haramta ma aljanna. Idan ƴaƴa Allah ya baka, su ma amana ce, idan ka tozarta wannan amanar sai Allah ya haramta ma aljanna. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, ma min ra'in yastar'i, ko kuma ma min abdin yastar'ihu Allahu ra'iyatan, ba wani bawa da Allah zai bashi kulawa da wani abu, ya mutu yawma ya mutu, mutuwa ta zo masa, wa huwa gashun li ra'iyatihi, yana mai ha'intar wannan amanar, wannan kiwon, bai sauke yanda Allah yake so ba, illa harrama Allahu alaihi aljannata. Daka kowa ya shirya, kowa ya san menene abin da yake gabansa. Abinda ƴaƴan da aka haifa ana haifar su ne akan fitira ta musulunci, sai dai iyaye su karkatar da su daga kan tsarin da Allah subhanahu wataala ya halitta. To dan haka ƴan uwa, mu kalli tarbiyyar nan ta fuskoki guda huɗu, inda tarbiyya abu ce mai faɗi, mu dunkule ta zuwa kallo ta fuska guda huɗu. Fuska ta farko, akwai tarbiyya ta gangar jiki. Ita ce a bawa 'ya'ya abincin da zai taimaka musu gurin kulawa da lafiyarsu, gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Ka ba su abinci, ka ba su abin sha, ka yi musu tufafi gwargwadon yadda Allah ya hore maka. Duk abin da zai zama kariya ga zuwa ga gangar jikinsu, ita ake cewa tarbiyya jasadiyya, tarbiyya ta jiki. Idan wasa ne, a tsaya a ɗora su akan wasan da ba zai cutar da su ba. Duk wani abu wanda zai zama kulawa ne da lafiyarsu, wajibi ne akan iyaye sai sun yi wannan. Domin idan babu lafiya, babu wani abu da zai iya samuwa. In babu lafiya, duk abin da ake so ba zai tabbata ba. To wajibi ne sai mun fara kula da wannan. Fuska ta ɗaya kenan. Fuska ta biyu ita ce fuskar hankali, a kula da hankalinsu. Tarbiyya hankali tana buƙatar abubuwa da dama. Daga ciki, iyaye ku za ku dinka shagaltar da 'ya'yanku da abin da ba zai dinka jan hankalinsu zuwa ga wani guri ba. Idan ka bar ɗanka sasakai, ba makaranta, ba sana'a, sai dai ka bar shi a unguwa, kai ka fita, so kake ka dawo Da daddare ka zo ka same shi ya ma sanda zuwa, ya ma abin da kake so, alhalin kai ba kai mai wanda yake so ba. Duk wanda ya ɗau wannan tsarin ya ɗau kuskure. Dole ne ka shagaltar da 'ya'yanka da abin da zai amfani tunaninsu. Shi yasa rashin kulawa da su, rashin shagaltar da su da abin da zai amfane su yake jawo wani ya zo yana ba su abin shaye-shaye. Baka farga ba ɗanka ya fara shaye-shaye, sai ya zo kana faɗa yana ja, ka ba da umarni ya ƙi. Duk sanda ɗanka ya ma tawaye, waye ba zai wa ba? Zai wa 'yan uwanka tawaye, zai wa society tawaye, zai wa hukuma tawaye, zai wa malamai tawaye. Me yake jawowa? Sakacin iyaye. So ake duk ƙanƙantar ɗanka ka dinga sa a jiki, ya san yana da na gaba da shi. In magana ya yi ba daidai ba, ka gyara masa. In ba ka hira da ɗanka, ba za ka san me yake faɗa ba, ba za ka san yaya irin tunaninsa ba, ba za ka san yaya nauyin hankalinsa ba. Wani abun ma in ya taso, gaya masa, ka ce kana neman shawararsa, ko da hankalinsa bai kai ba da shawarar ba. Nemi shawararsa, zai baka shawarar. In ya baka ba daidai ba, sai ka gyara masa, ka ce to saboda gaba wannan kaza ake, kaza ake yi. Ka taimaka masa, ka taimaki hankalinsa. In ya baka daidai, ya ce ga yanda za a yi, kaga shawarar ta yi daidai, sai ka tambaye shi, to me dalili? In babu dalili, sai ka koya masa, ka ce ba a yin abu sai da hujja da dalili. Ka dinga yi wa ɗanka da ƴarka irin wannan, sai tunanin yaro ya dinga bunƙasa. Amma saboda Allah muna barin ƴaƴa sasakai, ba mu da lokacinsu. To wa muke so ya mana tarbiyyar su? Abokansu muke so su yi musu tarbiyya? Da haka wannan kuskuren dole na iyaye, mu za mu fara gyara kuskuren mu tukuna, sai malamai su gyara nasu. Kuma sannan tunanin mu ya fi karkata zuwa ga mu kai hannun malamin da zai koya 'ya'yanmu karatu su iya turanci, ba tarbiyyarsa ba. Mu sani ilimi daban, tarbiyya daban. Idan mun ga mai ilimi, za mu kai 'ya'yanmu ya koya masa ilimi, mu kalli tarbiyyarsa. Abu biyu ne yake haɗuwa, ilimi da tarbiyya. In aka sami ilimi babu tarbiyya, to irin wa'annan yaran sun fi haɗari a cikin al'umma. Mai ilimi babu tarbiyya, ko kuma aka sami mai ba tarbiyya sai ilimi, shi ma ta'adi zai wa al'umma. Sai an samu abu biyu, ga ilimi ga tarbiyya. To amma yanzu mu kalli generation ɗin da yake tasowa, wani irin yara muke haifa ne? Me muke shimfiɗa musu? Me muke tsarawa 'yan bayan mu? Kowa ya zama alƙalin kansa. Kuma kar ka tsarkake kanka ka ce ni da 'ya'yana a cikin gida muna da safe contact, ba ruwan yarana da na waje. A ƙarshe da suwa za su yi mu'amala? Za su fito waje, dole za su yi mu'amala da wasu. To ashe kaga bayan kai wa naka, sai ka ba da gudunmawa gurin yi wa 'ya'yan wasu. Za ka ba ɗanka tarbiyya, amma za ka tura shi makaranta. In ya je makaranta, da wa da wa zai haɗa makarantar? Ajin kuɗe da shi da wasu 'ya'yan zai haɗu. Idan wannan ya ba ɗansa tarbiyya, wannan ya ba ɗansa tarbiyya, wancan bai ba nasa tarbiyya ba, a ƙarshe me zai faru? Mai tarbiyyar na zai yi kuka domin za a lalata shi ma tasa tarbiyyar. Haka wajibi ne sai mun yi dogon tunani akan lamarin tarbiyyar nan. To wannan ita ake cewa tarbiyya aqliya, yanda za a taimaka wa hankalinsu. Sai ɓangare na uku, tarbiyya ruhiyya, yanda za a kula da ruhin yaro. Ma'ana kula da ruhi, yaya alaƙarsa da Allah, alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka mai da hankali akan mu bawa yaro abinci ya ci ya ƙoshi, mu sa mai tufafi mai kyau, mun kai shi inda zai koyi turanci ko larabci, ya fito yana canza yare a cikin al'umma, amma tsakaninsa da Allah ba wata alaƙa, to hankalin mu har yanzu ba mu bai da jikinmu ba. Sai mun koya wa yaran mu sanin Allah subhanahu wata'ala, da amince masa, da yadda da shi, da yadda da cewa Allah ne yake yin komai ba dabara ba. Duk wani abu in ya taso, kai naka ka tsara kawai, amma zartarwa, faruwa ko rashin faruwa yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Mu koya musu Allah ne yake taimako a kowane hali, yana jin mu, yana ganin mu, har su koyi muraqaba. Ma'anar muraqaba shine yaro ya dinka jin duk inda nake Allah yana tare da ni, da haka ba zai yi kuskure ba, dan yayi imani Allah yana tare da shi. Amma an ka koya masa sai lokacin da kai kake tare da shi sannan ne ba zai yi sako ba, to lokacin da baka tare da shi ba? Ka koya masa Allah yana tare da shi duk inda yake, sannan ka haɗa alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya so shi, ya girmama shi, ya kaddara shi. To wannan ne zai sa in ka ce wa yaro annabi ya ce kaza, sai ya aikata, saboda yana ƙaunarsa, yana ganin girmansa. Amma baka nuna mai san annabi ba, baka nuna mai ganin girman annabi ba, Ko ka ce mai annabi ya ce, kawai ɗauka zai wani dattijo ne mutumin kirki ya faɗa, ko in bi ko kan in bi duk ɗaya, don baka nuna mai ganin sanin waye annabin ba. To wajibi ne ga iyaye sai mun wa 'ya'yanmu wannan. Wannan ta aka ce wa tarbiyya ruhiyya, yanda in ya mutu zai samu ɗaukaka a lahira. Mu iyaye mun ci nasara, mun haifi abin da Allah zai alfahari da shi, mun haifi abin da annabi zai alfahari da shi. Bangare na huɗu a wannan tarbiyya ita ce tarbiyya ijtima'iyya. Mu koya wa yaranmu yaya za su dinka wato mu'amala da sauran mutane. Idan a gida mutumin kirki ne, ya iya zama da 'yan uwansa, to mu koya mai yadda kuma ake zama da ragowar mutane. Kai ya cuci wani, kai ya ha'inci wani, kada ya fi ƙarfin wani ya ci zalinsa. Mu koya masa in kuɗi yayi, wace irin mu'amala zai wa al'umma a matsayinsa na mai kuɗi. Idan mulki yayi, ya zai zama adali, ya za a yi zama shugaba na gari wanda za a alfahari da shi. In malami ya zama, ya zai zama malami wanda yake damuwa da lamarin al'ummarsa. Wannan shine abin da za mu dinga mai da hankali akan yara. Amma wallahi in muka sa ido, sai dai tarbiyya ce duniya ce musu tarbiyya, to lalacewa za su dinga yi. Ga social media ne ta shigo ko ta ko ina. In muka sa ido, to muna ji muna gani za mu dinga haifar abin da za su gagare mu. Allah ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kula da tarbiyyar mu, ya kula da tarbiyyar zuri'ar mu, ya kula da tarbiyyar 'ya'yan musulmi gaba ɗaya. Allah ta'ala ya biya dukkan bukatun mu kyawawa, waɗanda suka mana wuce da bukatunsu, da mu da su duka Allah ya biya bukatun mu na gari. Allah ya ji mamatan mu, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara inganta mu lafiyar. Ibadallah, inna Allah amara bi shay'in bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi mala'ikati qudsihi wa sallasa bil mu'minina jinsihi wa insi wa qala azza min qa'ilin: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الرفيع مقامه الواجب تعظيمه واحترامه، صلاة لا تنقضي أبدا ولا تفنى سرمدا ولا تنحصر عددا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم.